Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya, cibiyar karɓar magungunan Hausa kairan mun bi mun gamsu.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad, kamar yadda kuka sani.
Sunana Hafiza Hussaini, kamar yadda kuka sani.
Sunana Ruki Ajebo, kamar yadda mai kallo ya sani.
Wannan cibiya ta samu nasarori da dama.
Ka daure ka kalli bidiyon nan har ƙarshe idan har ka san kai mabiyin kallon shirin fim ɗin Labarina ne, wannan bidiyon naka ne. Shin ko ka san Sumayya za ta iya rabuwa da Raba Gardama a cikin shirin fim ɗin Labarina na season 13 episode 4? Ta yaya? Duba da masarautar Gabas ta umarci Raba Gardama, duba da duk inda ka bincika cikin masarautar Gabas, ma'ana sanarwa ce akan Raba Gardama ya saki Sumayya. Ba sa so ba sunansu ya ɓaci a kotu, sun fi so a ce an shiga a matsayin tsohuwar matarsa, ba wai matarsa ba. Duba da kes ɗin da ake kan yi, babban kes ne, ma'ana Shamsiya da Sumayya. Duba da duk wanda ya san Shamsiya 'yar uwa ce a gurin su Raba Gardama, ma'ana ga gidan sarauta wanda 'yar uwa da 'yan ƙane suke. Mahaifiyar ma'ana Raba Gardama, mahaifinsu da kuma mahaifin Sumayya, mahaifiyar Shamsiya, ma'ana suna uwa ɗaya uba ɗaya. Kuma haka sai kuma matar Abba Galadima, ma'ana 'yan uwa 'yan ƙane kenan, wata sanadiyar rayuwar Shamsiya. To idan ba ku manta ba, dama duk cikin shirin fim ɗin babu wanda yake santa a cikin faɗin masarautar Gabas in kuka cire ma'ana Jamila da kuma shi kansa Raba Gardamar. Ma'ana sai Gimbiya, ita ma kaɗan kaɗan take santa a baya. Duba da yadda an saka 'yarta a wahala halin yanzu, 'yarta mai suna ma'ana Amira, ita kanta yanzu ta fara tsanar Shamsiya nesa ba kusa ba. Yayin da ba a tsaya haka ba, labari ya tsallakawa ma'ana tsohuwar zuma kenan, ma'ana Presdo, wanda har ya ziyarci mahaifinsa yake ba su labari akan cewa shin ko zai iya zuwa ya taɓuka wani abun, duba da shi ne sanadiyar da ta kashe waccan. Shi ya ba ta duk shawarar da ta bi wajen ta aiwatar da ma'ana kisan, duk wanda ya taka ta ita ma ta taka shi. Da wata sanadiyar wannan ya sa ma'ana Shamsiya ta ɗauki mataki da hannunta har ta buga ma'ana wannan baiwa Allah mai suna Shamsiya da bakin ma'ana gadonta da cikin ɗakinta, wanda aka yi zama sanadiyar rayuwarta. To shi ne yake tambayar mahaifinsa, ma'ana yana neman yarda, duba da an ce giwa ta yi lafiya. Da da ne da yanzu ya fara ɗaukar mataki a hannunsa, yanzu ko kuma sai ya tambaya. Wanda mahaifinsa cikin fushi ya fusata ya tashi ya ce masa ina ba zai yarda ba, kar ya saki, ya san bala'in da yake ƙoƙarin saka kansa. Duk wannan gida sun fi ƙarfinsa, sun fi ƙarfin mahaifinsa, in suka sani za su iya sai a garka, ma'ana su iya kulle shi na tsawon rayuwarsa. To duk da haka dai alamu sun nuna shawarar ba ta shiga jikinsa ba, ko da ya fito har aka kira ma'ana manyan abokan nasa su Ezar da kuma ɗaya abokin nasu, yake cewa da fatan kun ji abin da aka faɗi. To maganar nan ta shiru, suke cewa ai rayuwarsu fansa akan ma'ana shi kansa Raba Gardama Aliyu kenan. Duba da jamharar manhajar da ya buɗe ta taimakon wanda aka zalunta, so shine ya so ya ziyarce su a cikin wannan ma'ana kafa tashi domin ya bayyana abin da ke faruwa tsakanin da Shamsiya da kuma masarautar Gabas. To tabbas kuwa babban kuskuren masarautar Gabas za su yi shine su sa ma'ana Abba Galadima ya saki Sumayya. In ya saki Sumayya, to tabbas an tono garma, Raba shi kan yi Presido ba zai yadda ba. Ma'ana kuma zai yi ma'ana alkafura cikin kes ɗin tsumu-tsumu domin ganin an nema wa Sumayya adalci. Wanda ko a baya in ba ku manta ba, Sumayya ba masoya ta rasa ba, tana da Lukman, sannan kuma tana da shi kansa Raba Gardama, banda ma waɗanda suke shinshina a hanya ba su faɗa ba tukunna. Ta yadda za ku tabbatar da akwai soyayyar Sumayya a zuciyar Lukman, ko da aka ce Sumayya ta aikata kisan nan a gaban matarsa cikin gidansa, ba ta rai yake cewa ba ita bace ba, har matar ita ta so ta tashi kishinta, yake faɗi mata cewa inda ta sake ba abin da bare ba kan Sumayya, tsohuwar soyayya ce, ya tabbatar ba za ta iya ba. Da ta fahimci dai babu wani sarki sai Allah, ba abin da ta yi face ba da haƙuri.
To tabbas shirin fim ɗin Labari Na kam in ya tafi a haka, ma'ana tabbas akwai cakwakiya. To a halin dai an ritsa Abba Galadima domin ya saki Sumayya, wanda har kilishi take cewa an ce mahaifiyar Sumayya ba ta da lafiya, ya ce eh ba ta lafiya. Da take cewa yanzu haka ma ila wajenta zai je ya kwana. Ya ce insha Allah can zai je ya kwana. Haka take faɗi masa wata mummunan magana, take cewa a sai ka ce ƙanwar mahaifiyarka ya fusata. To a nan dai ma'ana zangon ake shirin a kuma ci gaba halin yanzu. To mai sauraro, wannan dai sanarwa ce kai tsaye daga cikin shirin fim ɗin Labari Na ɗin. Amma mai sauraro, muna roƙon ku da ku danna mana subscribe, inda dama kuma na sharing, domin mabiya kallon shirin fim ɗin Labari Na su ɗan fahimci kaɗan daga cikin rikicin da ke faruwa a cikin shirin fim ɗin Labari Na, ko in ce da yake shirin faruwa. To sannan mai sauraro, idan bai manta ba, kuna ganin Presido zai iya auren Sumayya a matsayin bazawara, sannan kuma shi Abba Galadima zai iya sakin Sumayya ta zawarci a siyasa ta a cikin ma'ana cikin garka kenan wajen police station, ma'ana kotu, a matsayin tsohuwar matarsa, duk da san da yake mata kamar ransa ya fita. Tabbas daga wata majiyar mutane suna ganin ba abu ne mai yiwuwa ba, Raba Gardama ba zai taɓa yadda ya saki Sumayya ba a cikin shirin fim ɗin Labari Na, duba da abin da zai je ya dawo. Sumayya ta zama kamar wani rabi ne na rayuwar Raba Gardama, to kam hakan kuma ba zai taɓa yiwuwa ba. Ku kasance da mu mai sauraro, domin wannan shiri na Labari Na shiri ne mai tsawo kuma mai dogon zango, wanda mai sauraro tabbas za ka ji daɗin shi kuma ka faɗakantu ka nishaɗantu. Babu shakka wanda ita kanta Sumayya ta fara gajiya da duniya, wanda babu abin da yake mata daɗi a halin yanzu face kuka, wanda take roƙon Allah da ma mutuwa ta ziyarce ta a kowane lokaci. Ta shirya ma mutuwa tsaf, domin a halin yanzu ta gaji da zaman da take yi ma'ana cikin zargi, kuma ko da a ce ta yi firi, tabbas mutuwar Shamsiya ne zai ta faɗo mata a ranta. Babu shakka duk duniya ma'ana an shaida cewar Shamsiya Sumayya ba ta kashe Shamsiya ba, duba da yadda kowa ya san zuciyar Sumayya zuciya ce mai kyau wanda ko ƙuda ba za ta iya kashewa tana sana ba, sai kuma kazama a ce ta kashe ran ɗan adam. To tabbas kam kamar yadda shi Abba Galadima yake magana cewar tsautsayi ne, tabbas haka ne, ba tsautsayi kuma ya riga fata. Shin ko mai sauraro yana tunanin cewar Shamsiya za ta iya kashe Sumayya, Sumayya za ta iya kashe Shamsiya da gangan? To in ma mai sauraro kana tunanin wannan tunanin, to tabbas ba tunani ba ne ba mai yiwuwa, domin ita kanta Shamsiya mace ce wadda ta karɓi tarbiyya wajen mahaifiyarta, wanda mahaifiyarta tana ɗauke da ma'ana gaddama kamar yadda ba kwa taɓa tunani ba, wanda har ta fusata take faɗi ma ma'ana shi kansa Raba Gardama baƙaƙen maganganu, shin cewa ba kai ne ka haifar da duk matsalar da ‘yata ta shiga ba, ko ba kai ba ne ba, duk laifinka ne. Wanda yake cewa shi kansa ma'ana Baba Rabi yake mata faɗa kan cewar ta daina faɗin haka, kuma muƙaddari naka Allah ya so kuma haka ya ga dama. Sai kuma daga gefen Baba Dan Audu zuciyarsa tana ta masa saƙa a bisa ga mota da suka raba. Shi tunaninsa kawai wani abun aka je aka ciwo a cikin kotun da aka shiga wajen 'yan sandan, har yake cewa za ka suna can suna cin abinci. To da ƙarshe mahaifiyar Sumayya ta fi yanke jiki ta faɗi a nan gidan babban abokin Raba Gardama, ko in ce yaron Raba Gardama, wanda har aka shi kansa Baba Dan Audu ya kira Rabi a fusace na cewa Rabe, Rabe, fito da matarka. To dai tabbas shirin fim Labari Na kuma rikicewa a ko ta ina, wanda rikici na shirin komawa tsakanin Presido da masarautar Gabas. Duba da inda Abba Galadima ya saki Sumayya, to tabbas Presido shi kuma shine zai maye gurbinsa, duba da kowa ya shaida cewar yanzu ma'ana Presido ya yi hankali kuma ba shi da wata wanda yake so, ya haƙura ma da soyayya baki ɗaya. Shi kuma sauraro yana ganin idan Abba Galadima ya saki Sumayya, kana ganin ko Presido ba zai ce yana son ta ba, kuma Lukman shi ma ba zai koma ba? To mai sauraro, wannan shirin namu dai a halin yanzu muna shirin zuwa ƙarshen sa. Alkhairi 24 taku ce. Da Allah ku inka mana duk sanda kuka ga mun ɗan yi kuskure, ku inka ɗan tunatar da mu, domin ɗan adam ajizan ne, dole sai muna yin kuskure kuma kuna gyara mana. To mai sauraro, Alkhairi 24 taku ce. Allah ka samu dace, amin summa amin.
Sai da ku, sai da ku. Fim ɗin Labarina yana shirin ɗaukar kyau sosai. A mana subscribe alkhairi.